Salamu alaikum wa rahmatullahi.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Mun gode, Allah ya biya, Allah saka da alheri. Wanda ya taimaka min, Allah ya taimaka mishi.
Wani tabbaci zaki ba sarauniyar ƙasar Hausa wurin karatu?
Insha Allah za mu karatu, al'umma za ta yi alfahari.
Zaki mai da hankali sosai ko? Kada ki wasa, ilimi shine komi, bambancin mutum da dabba ilimi ko? To Allah ya miki albarka kuma Allah ya ƙara basira.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa tare da nishaɗantarwa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم. Al'umma musulmi wannan gida mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, Ubangijin sammai da ƙasai. Muna godiya da ya kawo mu a wannan rana, a wannan lokaci. Kamar da kuke ganin ayari, kuna karɓan bakoncin tawagar Hajiya Dr. Lubna Muhammad Baba Gusau, Sarauniyar Gusau, Sarauniyar ƙasar Hausa, a ƙarƙashin gidauniyarta wacce take faɗi tashi wajen ganin cewa ta ba da tallafi na jin ƙai, tallafi na taimakawa, tallafi na ukhuwa al-islamiyya. A ƙarƙashin shugabancinta tana da masaniyar wannan jarabawa da ta faɗa akan wannan baiwa Allah. Jarabawa ce wacce za ta iya faɗa akan kowannenmu. So a madadinta ta aiko mu a wannan gida ba don komi ba sai don mu jajanta muku tare da kuma yin addu'a da fatan alkhairi ga wannan iyali. Haka zalika tafe da mu muna tafe da shugabanci da wakilci na ma'aikatan wannan gidauniya tata. Muna tare da Hajiya mamarmu Binta Kiliya. Haka zalika akwai Bashir Ahmad Kabir, wanda insha Allahu za su gabatar da taimako wanda ta yi tanadi wanda zai rage raɗaɗi kuma ya ƙara inganta rayuwar wannan baiwa Allah a ƙarƙashin kulawar wannan gidauniya tata ta LBG Foundation. Kamar yadda kuke gani, akwai tanadi da ta yi na kayan abinci a matakin gudunmawa. Kowa ya san halin da ake ciki. Akwai abinci wanda ya shafi buhun shinkafa guda ɗaya 50 kg, akwai fakitin taliya katan guda, akwai makaroni katan guda, akwai jarka babba ta man gyaɗa, haka zalika akwai katan na sabulun wanka, akwai omo, akwai kuma madara da Milo ta ce a bada, da kuma suga katan guda ɗaya babba mai pieces guda 50, in ji Sarauniyar Gusau. Allah ya saka mata da alkhairi kuma Allah shi karɓa. Da wannan zan fara bada dama domin Malam Bashir Ahmad Kabir ya gabatar da ɗaya daga cikin muhimmin taimako da ta bada domin wanda zai inganta rayuwarta. Kamin nan akwai Hajiya Binta Kiliya mahaifiyarmu, zan kirawo ta domin ta gabatar da wannan albishir ga wannan yarinya. Hajiya Dr. Lubna Muhammad Baba Gusau, Sarauniyar Gusau, ta ɗauki nauyin karatun Fauziya Sani a makarantar kuɗi mai suna Ramlat Global Academy, wanda za ta yi karatu daga JSS 1 har zuwa SS3. An biya kuɗi complete gaba ɗaya. Abin da ya rage, Fauziya ta fara zuwa makaranta. Jimillar kuɗi da ta bayar, insha Allahu yanzu mama za ta gabatar da shi wannan scholarship award ɗin yadda kowa zai gani. Kuɗi sun kama 753,000.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dukan godiya ta tafi daga Ubangiji subhanahu wata'ala da ya kaddare mu da tahowa domin mu taimaka ma wannan yarinya Fauziya Sani. To kuma dai da kuka sani, ta samu ibtila'i na faɗuwa daga kan gadonta nan gida, ba wani wuri ba. Allah ya kawo mata ga jarabawa. To alhamdulillah, shi sha'anin zaman rayuwa, duk abin da Allah ya Nufa gare ka zai faru gare ka, illa ka yi fatan Ubangiji Allah shi maka mafita ta alkhairi. To game da haka kuma, duk abin da mutum ya bar ma Ubangiji Allah, shi zai mishi mafita. Don yanzu ga shi dai wannan ɗiya tamu Sarauniyar Gusau kan tausaya ma wagga yarinya Fauziya, ta biya mata makaranta a makarantar Ramlat Global Academy nan Gusau. Ta biya ce tun daga bakin ta fara karatu, tun daga JS1, wato aji 1 na ƙaramar makaranta, insha Allahu har ta ƙare ajin ta shidda, shi a SS3. To jimillar kuɗin da anka biya ma wagga yarinya ya kama 753,000.
Allahu akbar.
To insha Allahu abin da muka fata gare ki Fauziya, ki mayar da hankali ga karatunki. Babu maraya sai rago, sannan kuma babu wani wanda za a cewa don ya samu wani matsala shi sa kan shi damuwa. Wanga ba wata damuwa gare ki. Idan kika dage kika yi karatunki, to insha Allah duk inda kowa ya kai Allah zai kai ki. Shi muka fata. Shi muka fata. Ki dage, ke kuma mahaifiyarta ku ba ta goyon baya na game da karatun da za ta yi. Ku ba ta goyon baya. Idan kuka ba ta goyon baya, kun ga insha Allah tun da ga abin hawa dai a kai ta a mai da ita babu matsala. Ba ta da wata matsala illa Ubangiji Allah ya sa ma wanga tahiya albarka. Ita kuma Allah ya saka mata da alkhairi, ya saka mana mu duka da alkhairi. To yanzu ga wanga risiti ne na makarantar, za mu hannunta shi gare ta da mahaifiyarta.
Masha Allah.
Gashi.
To ku ansa.
Gashi.
To masha Allah.
To ku riƙa, gashi an baku.
Allah.
Scholarship na anka baku na An riga an biya, gashi 753,000.
Tallafin karatu kenan.
Wannan makarantar yanzu in Allah ya nuhi da gani ran Attanin da kun tafi da ita wannan makarantar kun ka ba su wanga. Shi kenan sun sani har ta ƙare makaranta, har ta gama aji shidda, ba kuma ba da ko kwabo na sha'anin karatunta na makaranta. Illa dai abin da muka fata, Allah shi ba ta lafiya, Allah shi warkar da ita cikin lokaci, Allah kuma shi fahimtar da ita abin da za ta karantawa, Allah ya sa shi amfani al'ummar mu da al'ummar musulmi baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Bashir Kabir Ahmad domin ya gabatar da jawabin Sarauniyar Gusau, Sarauniyar ƙasar Hausa, Hajiya Dr. Lubna Muhammad Baba Gusau, ya kuma gabatar da rukunin tallafi mai mahimmanci tare da muhimman jawabai. Malam Bashir Kabir Ahmad, bismillah.
Akwai masu girma shugabannin wannan ƙungiya, wannan cibiya ta Lubna Baba Gusau Foundation, wadda sarauniyar ƙasar Hausa kuma sarauniyar Gusau, Hajiya Dr. Lubna Muhammad Baba Gusau take tallafawa. Mun zo a nan ne domin gudanar da wannan aiki na jin ƙai ga wannan baiwar Allah, Malama Fauziya. Kamar yadda aka sani, ita sarauniyar ƙasar Hausa kullum irin waɗannan ayyukan su ne ayyukan da ta sa a gaba. Wannan yasa ta ce a zo wannan gida domin a nuna ma wannan baiwar Allah Fauziya Sani cewa babu maraya sai rago, kuma ana so a tabbatar da cewa lallai rayuwarta za ta inganta. Shi yasa sarauniyar ƙasar Hausa ta ɗauki matakin da rayuwar wannan baiwar Allah za ta inganta. Kuma na imani dukkaninmu nan mun yi imani garanmu muna jin cewa wannan baiwar Allah za ta zama wani abu a duniya har ta taimaki wasu al'umma insha Allah. Wannan yasa aka zo aka gabatar da wayannan kuɗi da kuma tallafin abinci da kuma wannan mashin domin a tabbatar da cewa ba a samu matsala ta zuwa makaranta ba. Transport, kowa ya san harkar zirga-zirga na ɗaya daga cikin matsalolin da ake samu yanzu wurin zuwa makaranta, ba ma zuwa makaranta ba, zuwa wurin aiki, zuwa kasuwa, kowa ya san kwakwar da ake ci. To shine sarauniyar ƙasar Hausa sai ta yi la'akari da cewa babban abin da zai taimaka kada wannan karatu nata da aka biya wayannan maƙudan kuɗi ya samu naƙasu, a samar da abin da zai taimaka wurin kai ta makaranta, a kai ta lokacin da ya kamata kuma a dawo da ita lokacin da ya kamata. Kuma dukkanin abin da za a iya yi da mashin ɗin domin tabbatar da cewa an ƙara inganta rayuwarta, a turanci yana ɗaya daga cikin abin da ake cewa livelihood support. Da shi za a iya ƙara inganta duk wani abu da ake buƙata na ƙara ingancin rayuwarta za a samu. Shi yasa ta tabbatar da cewa ta ba da wannan mashin, kuma ta yi jan kunne da cewa wannan mashin an ba da shi don ɗai a kai ta makaranta da kuma abin da zai ƙara inganta rayuwarta. Babu wani abu mai na uku da waɗannan abubuwan guda biyu su ne: a tabbatar da an kai ta makaranta don kada iliminta da rayuwarta ta samu matsala, sannan kuma a tabbatar da cewa an inganta rayuwarta ta sanadiyar amfani da wannan mashin. Babu wani na uku, abu biyu ne kawai. Ba a yadda ba ta amince da a yi wani abu da wannan mashin ba, za a yi abin da ya kamata, ba za a so a ji cewa an kai shi kasuwa ba. Kuma muna fatar Allah ya saka mata da alkhairi, kuma muna fata za a ci gaba da mata addu'a. Ta tabbatar da cewa tana da kyakkyawan zato ga wannan yarinyar, kuma munan dukkaninmu mun yi imani da cewa wannan yarinyar insha Allahu sai ta taimaki jama'a. In Allah ya yarda za ta yi albarka, kuma za ta samu ingantaccen ilimi, kuma ta zama wata mai albarka a cikin al'umma, kuma har ta zo ta bada gudunmuwar da ya kamata domin taimaka ma mutane. Mun yi imani da ba za ta taɓa mancewa da wannan a rayuwarta ba. Ita ma za ta dubi bayan Allah nan gaba masu bukata, ta tabbatar da cewa ta taimake su. Kuma muna fatar dukkanin waɗanda Allah ya horewa ko menene, don Allah su zanki koyi da wannan baiwa Allah sarauniyar ƙasar Hausa, saboda shi alkhairi cikin jini yake, kuma Allah ka naɗawa. In Allah ya baka arziki, in kana irin wannan arzikin ka ya dore, in baka yi sai ya cire ka ya naɗa wani, sai ya ba wani ya tayi. In ₦10 gare ka, ₦5 in kai nan aka gane cewa zaka iya jin kai. In kana da ₦10, ₦10 garami zan iya yi, to ko miliyan Allah baka ba za ka yi ba. So in Allah ya sama wannan jini na jin kai, to sai ka gode wa Allah. Muna fatar al'umma za a yi koyi da ita. Idan kowa yana irin wannan, to mun yi imani da al'umma babu wanda zai ce wayyo Allah. Muna fatar Allah ya saka mata da alkhairi, Allah ya ji kan mahaifinta, Allah ya ji kan magabatan mu gabaki ɗaya. Da wannan zamu Malam Muhammad Baba Gusau, Allah ya gafarta mashi. To ga wannan a madadin sarauniyar ƙasar Hausa, ta ce a baki, mallaka ki ne. Allah kuma ya ƙara maki albarka, kuma Allah ya inganta wannan mashin, Allah ya inganta rayuwarki, kuma ya baki ilimi mai yawa mai amfani. Allah ya ƙara albarka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna miƙa kyakkyawar godiyarmu ga Allah Subhanahu wa ta'ala, mai ikon komi akan kowa, wanda ya tara mu a wannan wuri sanadiyar wannan yarinya da Allah ya bamu mai albarka. Muna jaddada godiyarmu ga Allah. Ku da kuka zo wannan taro, muna muku godiya sosai, manyanmu da ƙanananmu. Wannan baiwar Allah da ta mana wannan taimako, ya Allah muna roƙonka ka yawaita mana irin su a cikin al'umma. Idan ana samun irin su, to mun san ire-iren mu ba mu tagayyara. Mun gode, mun gode, mun gode. Allah ya saka da alheri. Allah ya mai da kowa gidan shi lahiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Salamu alaikum wa rahmatullahi. Mun gode, Allah ya biya, Allah saka da alheri. Wanda ya taimaka mana, Allah ya taimaka mishi.
Wani tabbaci zaki ba sarauniyar ƙasar Hausa wurin karatu?
Insha Allah za mu karatu, al'umma za ta yi alfahari.
Za ki mai da hankali sosai ko? Kada ki wasa, ilimi shine komi, bambancin mutum da dabba ilimi ko? To Allah ya maki albarka, kuma Allah ya ƙara basira.
To baba, ka fara gabatar da cikakken sunanka.
To, Muhammadu Sani nake, Sani Ahmad.
To baba, gashi an kawo ma yarka waɗannan kayan arzuka bayan an biya mata kuɗin makaranta tun daga JSS1 har zuwa SS3, ga kuma kayan abinci, ga mashin sabo hul an sau wanda za a rinka yin kabu kabu, ana samun kuɗin da za ta wai ana samun dama za a rinka ita makaranta. Ya ka ji?
Na ji daɗi.
Wace godiya za ka yi ga ita? Ka so da ta bada tallafin? Baka so da ta bada ta ba. Wata bai Allah ce mai halin tawali'u mai suna Lubna Baba Gusau, sarauniyar Gusau, ƙasar Hausa, wadda ta bada wannan tallafi. Wace godiya za ka yi gare ta?
To Allah saka mata da alheri.
To wace tabbaci za ka ba cewa za ka yi ƙoƙari domin tallafa ma wannan 'ya taka domin ta cika gurinta na yin karatu?
Insha Allah zan iya ƙoƙari na.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.